Yana da kwana 20 a yau Asabar, insha Allah ta'ala. Bayan godiya za mu yi ga
Masu garkuwa da mutane Bello Turji, wanda yake yi kansa kirari da ogan 'yan ta'adda, ya saki sabon bidiyo a lokacin da yake bayyana nasarar da suka samu, suka karɓo shanunsu da aka ƙwace, kuma suka kashe waɗanda suka yi masu satan shanu. Ga cikakken bidiyon Bello Turji.
Allah godiya da ya kawo wannan rana ta Asabar, shekara ta 2026, ga cikin watan shidda, watan Jun, yana da kwana 20 a yau Asabar, insha Allah ta'ala. Bayan godiya za mu yi ga Allah Subhanahu wa ta'ala a wannan ƙasa tamu da muke kira Najeriya, a wasu yankuna da muke samun fitintunu na yau da kullum. Insha Allah ta'ala, Allah ya ba mu nasara wasu mutane da ke kora muna dabbobi, suna kashe muna yan uwa waɗanda ba su ji ba su gani ba, wasu ƙananan hukumomi da na shahi Isa da Zamfara da jihar Sokoto da Sabon Birni da sauran dai ƙananan hukumomi irin da na shafi Goronyo. Allah ya ba mu nasara waɗannan mutanen nasu da ke operation suna kora muna dabbobi. Allah ya ba mu nasara, mun yi nasarar kashe su, mun samu nasarar kwato dabbobinmu a hannuwansu. Kuma Allah godiya da ya kawo wannan rana ta Asabar, shekara ta 2026 ga
Barayin daji, bandits, kidnappers, masu garkuwa da mutane sun sake bidiyo yadda suke kai hare-hare a ƙauyuka da garuruwa domin ɗaukar mutane su yi demanding kuɗaɗen fansa. Yan bandits ɗin da suke tafiya a akalla mashin 100 zuwa 150 da ɗauke da mutum 200 zuwa 300 ko 500, ɗauke da manyan bindigogi, suna tafiya ne a convoy a tsararriyar tafiya, a yayin da ake tura mashin 20 zuwa 30, bayan ya wuce a tura wasu. Sojojin Najeriya suka ce sun kai Operation Fansan Yamma a lokacin da jiragen saman Najeriya suka tashi suka farmaki wurin da shugaban 'yan ta'adda Bello Turji yake ɓoyewa. Sojojin saman Najeriya sun bayyana cewa sun kai wuta a wurin da 'yan ta'addan suke ɓoyewa a Operation Fansan Yamma. Duk da ƙoƙarin da sojojin Najeriya suke yi na kama masu kai ma barayi bullet da abinci da ba su information, bandit din sun ci gaba da kai hare-hare da garkuwa da mutane a arewacin Najeriya. Sojojin Najeriya sun bayyana cewa sun kai wani tsararren hari a wurin da shugaban 'yan ta'adda Bello Turji yake ɓoyewa, kuma ya gudu da ƙarfin kafarsa. Amma duk da haka, 'yan bandit din sun ci gaba da kai hare-hare a wurare da ƙauyuka a faɗin arewacin Najeriya. Al'amarin masu garkuwa da mutane ya yi kamari a arewacin Najeriya, a yayin da suke tare hanyoyi, manyan hanyoyin Najeriya, su yi garkuwa da mutane, sannan kuma su shiga da su a cikin dazuzzuka domin karɓar kuɗin fansa. Sojojin Najeriya sun kai wani zazzafan hari da suka kashe mai gidan Bello Turji a shekarun baya da ya addabi wurin. Sojojin da Najeriya sun yi amfani da highly advanced fighter jet JF-17 Thunder fighter jet suka kai hari a wuraren da 'yan ta'addan suke ɓoyewa. Duk da ƙoƙarin da sojojin Najeriya suke yi da ake ganin kamar ba su wani aiki, wani soja da bai bayyana sunansa ba ya bayyana cewa sojojin na Najeriya suna sa rayuwarsu ne a gaba domin ganin sun kawo ƙarshen matsalar. Najeriya ƙasa ce da take da tarin makamai da jirage masu gudun walƙiya, daga ciki akwai JF-17 Thunder fighter jet, amma duk da haka an kasa kai ƙarshen matsalar. 'Yan bandit suna zuwa live a TikTok suna nuna yadda suke raba kuɗin fansa. Wasu mazauna ƙasar ta Najeriya sun caccaki sojoji da gwamnatin Najeriya na yadda 'yan bandit za su iya zuwa live amma a kasa tracing ɗinsu ko a kai musu hari a lokacin da suke ƙoƙarin raba kayayyakin da suke karɓewa a wurin al'umma. A shekarun baya, shugaban 'yan ta'adda Bello Turji ya karɓe wata mota ɗauke da makamai ta sojojin Najeriya bayan da yaran shi suka yi danzazo ga motar kuma suka kora sojojin na Najeriya suka gudu suka bar motar. Sojojin Najeriya sun gudu sun bar motar ɗauke da makamai da kuma manya-manyan alburusai bayan da motar su ta laƙe a cikin taɓo lokacin da suke ƙoƙarin kai wani ɗauki a wani ƙauye a cikin Zamfara State. Sojojin Najeriya sun bayyana cewa faɗa da 'yan ta'addan yana da wahala, ganin yadda 'yan ta'addan suke zuwa a saman masu suka a lokacin.
'Yan ta'adda bandit sun yi ma sojojin Najeriya kwanton ɓauna a wani ƙauye bayan da suka sa aka kira sojojin Najeriya a zuwan a kawo ɗauki. Lokacin da sojojin Najeriya suka shigo a cikin ƙauyen, 'yan ta'addan sun kwakwanta, sun halbe tayoyin sojojin Najeriya. Sojojin Najeriya suka gudu suka bar motocin. Jim kaɗan sojojin Najeriya sun kirawo sojojin saman Najeriya domin su kawo ɗauki. Aka tayar da Tucano fighter jet da JF-17 Thunder fighter jet masu gudun walƙiya, suka yi intercepting ɗin motar da aka so a ɗauke ta sojojin Najeriya. Duk da ƙoƙarin da sojojin Najeriya suke yi na kawo ƙarshen matsalar, amma ko da yaushe matsalar sai ƙara hauhawa take yi.